الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, uwa musulmai, yau ga ma wannan rana mai girma wadda ita ce ranar sallah, ko mu ce ranar Idul Fitr, sallar da ake yi karama ko sallar da ake yi bayan aje azumi na wata ɗaya. Wannan rana tana ɗaya daga cikin manya-manyan ranaku waɗanda Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa musulmai su riƙe su a matsayin ranar Eid. A kuma ana sunnanta da musulmi ya yawaita kabarbari da kaɗaita Allah ta hanyar faɗar Allahu akbar, Allahu akbar, da ganin kalmar la ilaha illallah, da gode ma Allah madaukakin sarki, saboda Allah ya ce wa litukabbirullaha ala ma hadakum, sannan dan ku girmama Allah domin abin da Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku zuwa gare shi. Musulmai sun yi azumin watan Ramadan, azumi na wata cikakke, sun tsaye a cikin shi suna masu ibada da karatu alkur'ani mai girma, da yin sallah, da yin sadaka. Ba abin da ya rage mai imani wanda ya shafi watan azumin Ramadan sai dai ya kyautata zaton Allah madaukakin sarki ya karɓa mai, ya yawaita addu'ar, ya zamanto duk ibadodin da ya gabatar da ayyuka na alkhairi da ya yi, ya zamanto Allah madaukakin sarki ya karɓa mishi. Kuma shi Allah madaukakin sarki yana karɓa ne ga bayin shi wanda suke masu jin tsoron shi, inda ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Haka ya ku bayin Allah, duk da yake wannan rana ta ranar Eid rana ce ta nuna murna da farin ciki da jin daɗi da annashawa, amma wannan baya nufin cewa ka saba ma Allah a cikin wannan ranar. Yadda za ku ga idan an ce ranar sallah ta kama, ko kuma goben sallah, ko banda goben sallah, za ga waɗansu daga cikin musulmai za su komo su ta sabon Allah, da ganin su gidajen rawa, halartar wuraren kaɗe-kaɗe, bayyanar da tsiraici, shaye-shayen abubuwan da Allah ya haramta. Za ga mutum ya dawo abubuwan da ya tuba ya bari kamin azumi, sai ga yanzu ya dawo yana aikata su. Ko azumin da ya aikata ma na lada da ibadun da ya yi, ya zo ya rinka aikata ayyukan da ke lalata waɗannan ibadun da ya aikata. Sai ya zamanto misalin mutum kamar misalin wata mata ce da Allah ya bada misalin ta a cikin Qur'ani. Za ta tashi tun da safe, za ta yi ta saƙa, ta yi ta saƙa, sai ta yi saƙa mai kyau. In maraice ya yi kuma sai ta bi wannan saƙar, ta yi ta warware ta ɗaya bayan ɗaya, sai ta dawo a banza. Shi yasa Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha, kada ku zamanto misalin wannan matar wanda take yin saƙa sai ta gama sannan kuma ta warware. Wato ya zamanto kana wahalar da kanka ka yi ibada, ka bauta ma Allah, sannan a cikin ɗan kwana ɗaya ko kwana biyu ka dawo ka rinƙa warwarewa. Waɗansu daga cikin mata waɗanda an san su da saka hijabi da sutura ta shari'a, idan an ce ranar sallah ta yi sai ga ta cire hijabi, tana yawo a cikin gari da kaya matsatsu, ko tana bayyanar da ado da kwalliya. Wannan duka ababe ne da ainihin sabo Allah. Ya kowa musulmai mu sani cewa idan Ramadan ya ƙare, to bautar Allah ba ta ƙare ba. Idan dai Allah kake bauta ma ba watan azumi ba, to Allah nan yana nan har sai ka mutu zaka ci gaba da bauta mishi. Ba cikin azumi ne kawai lokacin da mutum yake zama mutumin ƙwarai ba, mai yawan ibada, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai nafilfiloli, mai sadaka. A cikin azumi ana yin wannan, a wajen azumi ma kuma ana yi. Da haka shi mai imani ba zai gushe yana bauta ba Allah ba har sai ya mutu. Allah yana cewa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bautar Ubangijinka, ka dage akan ibada har sai mutuwa ta zo maka. Abu na ƙarshe ya kowa musulmai, na daga cikin ababen da mutane suke yi a wannan rana na al'adu da ba al'ada ba ce muhimmiya, mutane wannan al'adar su ta dace da shari'a, shine al'adar a rinka ziyartar juna, a sadar da zumunta. Sadar da zumunta yana da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so a sa mai albarka a rayuwa ko a tsawaita mai rayuwa, kuma Allah madaukakin sarki ya buɗe mai ƙofofin arziki, ya ce falyasul rahimahu, ka sadar da zumuntarka. Da aka ziyartar juna a wannan rana ko a waɗannan kwanaki, sadar da zumunta a wannan ranar ko a waɗannan kwanaki, aiki ne na alkhairi da ya dace musulmai su ci gaba da shi. Amma Ɗaya al'adar da waɗansu ke yi a waɗansu garuruwa, ita wannan al'ada ce haramtacciya. Shi ne za ga waɗansu idan an ce wannan ranar sallah ta kama, to sai ga duk yara sun koma bara, sai ga yara suna biye da juna, da duk wanda suka gani, da wanda suka sani, da wanda ba su sani ba, namiji ne ko mace, sai ga yara sun zo sun yi tsaye suna roƙo, don wannan roƙo ne za a ce barka da sallah. Waɗannan ɗabi'u suke koya ma yaro roƙo da samu da iya neman banza da sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta roƙo, ya haramta bara. Yace duk wanda yake roƙon mutane, fa inna ma yas'alu jamran falyastaqilla aw liyastakthir. Duk wanda yake yawo yana roƙon mutane, yana nema a wajen su, to wuta ce yake roƙa ma kanshi, ko dai ya roƙi kaɗan ko kuma ya roƙi da yawa. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake roƙo idan ya tashi ranar tashin kiyama, za a tayar da shi a fuskar shi babu tsokan nama. Da haka mutane, ku hana 'ya'yanku yawon bara ko yawon roƙo wanda aka yi ma suna da yawon barka da sallah. Idan za su fita su je gidajen 'yan uwa, a koya musu cewa kada ku rinka ganin mutane kuna roƙon su, ku je wajen 'yan uwanku, ku gaida su, ku sadar da zumunta. A can wanda ya niyya ya ba ku wani abu ko ya ba ku kyauta, wannan ba laifi ba ne, ka karɓa. Amma ko a can ɗin kada ka koya ma yara in sun zo kamar za su je ne don su roƙi kuɗi ko za su je ne don a ba su wani abu. A koya musu cewa za su je ne sadar da zumunta, gaida dangi, haɗuwa da 'yan uwa, wannan shi ne alkhairi. Amma ya zama ko bisa titi aka ganka, an san ka ba san ka ba, a roƙe ka, wannan mugunyar tarbiyya ce, mugunyar al'ada ce. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, wa qumu ila salatikum yarhamukum.